Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina habibina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ɗan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara bamu rai da lafiya. Gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai girma, mai albarka, wannan gida mai albarka, tare da 'yan uwa masu girma masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya bamu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya bamu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A shi amfanin ilimi kullum na yawan faɗa aiki da shi. In aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum tanadi babba ranar gobe kiyama mai kyau. In aka yi ilimi ba a aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-Qur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja a kanka. Qur'ani hujja ga mutum in mutum ya aiki da shi, ko kuma hujja akan mutum in mutum bai aiki da shi ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da makaranta alfarman manzo Allah. Alhamdulillah, ɗan uwa, yau muna 15 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan August shekarar miladiya 2025. Karatunmu na fiqihu wanda yake muna cikin babi wanda malam yake gaya mana, babi ne da ya shi jami'i akan sallah da wato da sifanta sallah, yadda sallolin nan suke guda biyar tun daga asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, wanda kowace ya yi ta filla filla, ya ɗauko tun daga kabara harama har izuwa ga sallama, wanda yake ɗaya bayan ɗaya, ba abin da malam bai faɗa a ciki ba. Kuma za mu ji muna cikin wannan babi, mun yi nisa ko da ke da har yanzu muna cikin sallah asuba, ba mu fita daga ita ba. Mun zo dai wancan zaman da muka yi, afwan, wancan zaman da muka yi shine muka fita daga sallah asuba. Mun fita inda malam har an kai an yi sallama a sallah asuba. To za mu ji kuma sallah ta gaba da irin abubuwan da ake, kuma kowace sallah da irin karatun da ake yin ta, me ake karantawa, ya karatun sallar ya kamata ya zama bayan karatun Fatiha, ya karatun sura ya kamata ya zama a kowace sallah daga cikin sallolin nan guda biyar. Kamar yadda na faɗa, muna cikin sallah asuba. Wancan satin da muka zauna shine an zo inda aka yi sallama. Za mu ji to bayan sallama kuma me yake akwai. Kamar yadda kullum nake gaya mana kuma, shi Malam Abu Muhammad mai risala, duk abin da ka ga ya ka maka shi yayi tafsilan, ya warware ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, daki daki daki, kuma a ƙarshe ce amma za ka iya yin sa jumlatan bai yi wannan tafsilin ba. To insha Allah in ka bi yadda aka yi wannan tafsilin yayi filla filla, to haka manzo Allah yayi, ko haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Aikinsa da yawa haka yake, ko da yayi wancan, domin kamar yadda nake yawan gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu a shari'a wanda dan ya nuna halaccin abun, ko dan ya nuna wannan abun za a iya yi a bisa larura, ko kuma za a iya yi halak ne, amma shi aikin da ya dawoma akai ba wannan bane. To duk wannan babin in abu ya zo wajen wannan nakan yi bayani da gwargwado. To mun taso wancan satin daga karatunmu inda malam ya ce sannan in ka yi zaman tahiya, bayan ka gama karanta tahiya, ka karanta addu'a da ya ce za a yi ƙara, ya ce sannan mutum ya ce assalamu alaikum. Malam ya ce sallama guda ɗaya zai yi. Idan ya yi ta sallama guda ɗaya kuma ya karkatar da kansa hannun dama kaɗan, ya yi nufi da ita gaban fuskarsa, ma'ana ya kalli gabas, ya faro assalamu daga gabas, sannan ya ɗan damunta da kansa ya ce assalamu alaikum, wanda ya ɗauko daga gaban fuskarsa kuma ya damunta da kansa kaɗan. Ya ce haka nan liman zai da mutumin da yake sallah shi kaɗai, da liman da wanda yake sallah shi kaɗai, haka za su yi sallaman nan guda ɗaya, su nuna kansu gabansu su kuma damunta. Wanda yake na yi bayani a wancan satin cewar a Malikiya Imam Malik ya tafi akan sallamar sallah wannan guda ɗaya za a yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram don mun karanta hadisan, an ruwaito manzo Allah yayi haka sallallahu alaihi wasallam, duk da dai an ruwaito kuma manzo Allah yayi sallama biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, duk an ruwaito. Amma imami ya zaɓi wannan, ya tafi akan wannan. Na faɗa mana dalili da farko dai, daman gashi manzo yayi, in kai kowanne a cikin su kayi sunna. Na biyu, Imam Malik ko da abu ya inganta wani wanda ya ɗauka, to yakan ɗauki wanda ya ɗauka.
Ko da hadisin da ya zo ga wancan ɗayan da bai ɗauka ba ya fi ƙarfi a kan wanda ya ɗauka, yana da dalilai akan yin irin wannan. Musamman misali kamar yanzu irin wannan hadisin da ya zo cewar manzo Allah ya yi sallama guda biyu, ya yi damunta, ya hagunta. In aka ɗauko ta sanadin hadisi za ka ga cewar hadisin ya fi zuwa da yawa cewar manzo Allah ya yi sallama guda biyu, ya yi hagu, ya yi dama, ya yi hagu. Amma hadisin da ya zo manzo Allah ya yi sallaman nan guda ɗaya ya inganta, hadisi ne ingantacce ya yi, amma wancan ya fi shuhura, ya fi yawa akan cewar annabi ya aikata wancan. Abin da ya sa Imam Malik ya ɗauki mai sallama guda ɗaya, saboda ya zo ya tarar da wannan shine aikin malaman da ya tarar a Madina, wanda ya ciri karatu daga wurinsu, su kuma suka cira daga wurin sahabban manzo Allah, manzo Allah suka cira daga wajen sahabban annabi, sahabbai kuma suka cira daga wajen manzo Allah. To Imam Malik yake tsaya domin yana daga ginshiƙan mazhabarsa amalu ahlul Madina, abin da mutanen Madina ya gansa akai, malamai suna kan wannan. To hadisi in ma hadisi ahadi ne, to yakan bar hadisi ko da waccan abin da ya tarar malaman nan suna kai ba hadisi akai, ya tarar malaman suna aikata wannan. In dai hadisi ba mutawatir ba ne, ahadi ne, yakan bar hadisi ahadi ma, ma'ana wanda ɗaya ne ya rawaito, ya komo kan aikin mutanen Madinan nan. Domin mutanen Madinan nan, malaman nan ba za su yi wannan abu na addini da ka ba. Haka suka cira daga wajen sahabban manzo Allah. Sahabi ko daman duk motsin da kaga yayi haka yaga annabi yayi. To shi sa Imam Malik ya tsaya wannan daidai gwargwado, yayi bayani a wancan satin. Saboda haka wanda yake sallama ɗaya daidai yayi, manzo Allah yayi wannan. Kuma a mazhabar Imam Malik wannan shine magana wanda take mashhuriya, sallama ɗaya ake yi a mazhabar Imam Malik. To Malik ya gaya mana liman da wanda yake sallah shi kadai wannan sallama za su yi guda ɗaya. Amma mamu, Malam ya ce zai yi sallama ɗaya ya damunta da ita kaɗan ta fita daga sallah, sannan ya mayawa da liman sallamar da liman ya sallama, domin mamu yana bin liman ne. Liman sai ya yi sallama, mamu zai yi sallama. To liman ya yi sallama, to mamun ya yi sallama ta farko, assalamu alaikum, yadda liman ya fita daga sallah. Sannan ya raddin sallama liman, ya dawo da kansa gaba kuma ya ce assalamu alaikum, kamar yadda malam ya gaya mana wannan duk karatunmu ne na wancan satin. Yace zai yi wato a gaban fuskarsa, ya yi nuni da ita zuwa ga liman. Na yi bayani a nan, malamai suka ce idan mutum yana wajen da kamar yana gaban liman ya sallah, to zai yi nunin nan ne ta cewar yau liman raddin sallama a zuciyarsa, ba sai ya yi ishara da kansa ba. Sannan kuma mamu zai ƙara da wata sallama ta uku, domin zai yi raddin sallama ga wanda yake hagunsa. In akwai mutum a hagunsa a zaune, an yi sallama, ya yi masa sallama, to bayan ya yi wa liman raddin sallama, to zai yi wa wanda yake zaune a hagunsa shi ma raddin sallama. Kaga a nan mamu zai yi sallama guda uku kenan. Ɗaya ta fita daga sallah, ɗaya ya yi wa liman raddin sallama, ɗaya kuma zai raddinta ga wanda yake zaune a hagunsa in akwai wani a zaune a hagunsa. Malam da kansa ya gaya mana ya ce idan babu wani a hagunsa wanda ya sallama, to ba zai yi sallama komai a hagunsa ba, zai yi ɗaya ya fita daga sallah ya damunta, ɗaya kuma ya nuni da ita yawa liman raddin sallama da yamar. Malam ya ce mutum kuma a zaman tahiya zai ajiye hannayensa guda biyu akan cinyoyinsa guda biyu, hannun dama akan cinyar dama, hannun hagu akan cinyar hagu. Hannun daman nan da zai ajiye, zai kama 'yan yatsunsa guda huɗu, guda uku nan ya kulle su, ya ɗora wannan ibhama akan wayannan 'yan yatsun, ya miƙe sababa, ya ishara da ita. Zai ishara da ita alhalin kuma ya kafa gefenta yana kallon fuskan mutum, kamar da malam ya mana wato ya mana bayani a wannan wurin. Yace amma an yi saɓani a wajen harraka ɗan yatsan nan, domin ana so mutum ya haka ya zauna zaman tahiya ya dinga harraka ɗan yatsansa. Yace an yi saɓani menene isharar nan da ɗan yatsa take nufi bayan kafin harrakawar. Yace ana yin itikadi da isharar ɗan yatsan nan da yi cewar in mutum ya haka da hannunsa ya isharar nan, yana nuna cewar Allah shi kaɗai ne makaɗaici, wanda yake kuma abin cancanta da abauta masa. Sannan kuma malam ya ce wasu kuma suna yin tawili da cewar harrakatan nan da zai dinga yi, yana harraka ta ne domin kamar wannan wani abin duka ne ga Iblis, shaidan wanda zai zo ya bata masa sallah. To wannan harraka ta da yake yana korar Iblis da ita ne. Wannan kuma duk hadisai ne suka zo da wannan karatun. Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan yatsan nan da mutum zai miƙe a halin sallah, a halin zaman tahiya, ya fi duk wani abin duka ga shaidan azaba ga wannan dan yatsan nan. To malam kuma sai ya ce to amma ni kuma ina wato tawilin, tunda wancan zancen itikadin ana ishara ita cewar Allah shi kadai ne makaɗaici abin bauta, wannan ba wai cirowa aka yi manzo Allah ne ya faɗa haka ba. Idan manzo Allah ya faɗa magana, wannan zance ya ƙare. A tawili ne na malamai. Sai ce to ni kuma ina zaton tawilin ishara da ake da ɗan yatsan nan na cewar mai sallah fa ya dinga tuna cewar Duk abin da zai zo ya shigaltar da shi, ya ɗauke ma hankalinsa ga barin sallah, to wannan ɗan yatsan nasa ya dinga tuno masa, a'a, ina cikin sallah fa, ina cikin sallah. Ana so ko mai sallah ya samu khushu'i, kada ya ɗauke hankalinsa akan sallan nan da yake yi, kada ya shigaltar da hankalinsa ga barin sallan nan da yake yi. Ce ina zaton wannan ɗan yatsan miƙe ta abin da yake nuna kenan. Na gaya mana kuwa fuskar da cewar wannan abin da malam ya tawili zai iya zama haka, ko da a ɗabi'ance da yadda malamai masana suka faɗa cewar ɗan yatsan nan sababa jijiyarsa tana ta'allake da wata jijiya da ta tafi har zuciyar mutum. Shi sa mutum ya fushi ma abin da zai fara nuna da shi ɗan yatsan nan ne. To shi sa malam wannan tawili nasu kamar da malamai suka faɗa yayi kyau, ya zo na daidai. Yace abin da zai hana shi waswasi a cikin sallar zai hana shi. Yace kuma hannunsa na hagu shi kuma ya ɗora shi akan cinyarsa ta hagu, amma ba zai dinga harraka ɗan yatsansa ba. Hannunsa na hagu shi daman ba wani ɗan yatsa da zai miƙe, a zai ɗora ne akan cinyarsa ta hagu. Hannun dama ne zai ɗora akan cinyar dama kuma ya nuni da wannan ɗan yatsan, amma hannun hagu ba wani wato nuni da zai yi da wani ɗan yatsan nan a wannan miƙe hannun nasa na hagu, zai ɗora shi ne kawai akan cinyarsa. Ina ganin a nan muka tsaya a karatunmu na wancan satin, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malai ce wa yustahabbu zikiru bi isri salawati, nan ne ko? Yace wa yustahabbu zikiru, an so azzikiru mutum ya zauna ya ta ambatan Allah bi isri salawati, a gurbin da mutum ya sallah, inda mutum ya idar da sallolin nan gaba ɗaya, ba wai sai sallah asuba kawai ba. To an so mutum a wannan gurbin sallan nan ya tsaya ya sallah, yusabbihu Allah salasan wa salasina, wa yahmudullaha salasan wa salasina, wa yukabbirullaha salasan wa salasina, wa yahtimul mi'ata bi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace ana so a gurbin sallolin nan guda biyar mutum yayi tasbihi, aƙalla yi tasbihi 33, subhanallahi subhanallahi 33, wa yahmudullah ya ce alhamdulillah alhamdulillah 33, wa yakbirullah ya ce kuma Allahu akbar Allahu akbar ya kabara 33, ya cike na 100 din, tunda idan ya wayan nan kowanne 33 ku ya zama 99 kenan. To na 100 din sai ya cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To sai ya cika da wannan. Ana so, malai ya ce wa yustahabbu, an so, ba wajibi ba ne, amma ana so lallai mutum in yi sallah to lallai ya mafi ƙarancin abin da zai yi wannan tasbihan, domin abin da aka ruwaito ya inganta. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallah ya jiyo, domin manzo Allah al'adar sa ne aka yi sallah aka idar da sallah shine liman ya sallaman nan yana dan tsayawa ɗan sakanni, sakan sakan haka ba su da yawa, to yana juyowa, ko ya juyo ya kalli sahabbai, ko kuma ya juyo ya kalli damansa, ko ya juya ya kalli hagunsa, ko wanne annabi yana yi, duk an ruwaito. To manzala ya jiyo an yi wata ran an yi sallah ya jiyo ɗin nan, sai na Umar zaman yana sahun gaba da sai na Abubakar, duk suna sahun gaba. To sai na Umaru yana sahun gaba, manzala ya idar da sallah ya jiyo kenan, wani mutum yana kusa da sai na Umar, ana ce assalamu alaikum, manzala ya jiyo kawai sai tashi zai nafila. Sai na Umar sai ya ja rigar sa ya zauna da shi, ce ka dinga rabewa tsakanin sallah da wata sallar, an idar da sallah alal aqalli ka tsaya kai wani abu kafin ka tashi kai wata nafila. Sai na Umar ya faɗi wannan, manzala ya ce asabta ibn al-Khattab, ya ce ka dace ya kai dan Khattab, Allah ya ƙara maka himma a addini. Kaga ba annabi ne ya faɗa ba, sai na Umar ne ya fara faɗan wannan. To sannan ma tasbihi ya zo ga ma abin da za a dinga yi a sallah. Shi sa ba a so mutum da ya idar da sallah, wanda yake zuwa Saudiya zai dinga ganin Laraba suna yi, mutane suna yin wannan jahilcin, musamman suka ga fararen mutane suna yin abu sai su ɗauka wannan addini ne. Sai ga mutum ana yin sallama ko tasbihi ɗaya bai ba, ana ce assalamu alaikum, kai ladan ma in ya ja sallaman nan wato ya mata ja mai yawa, kafin ladan ya gama yin sallaman nan wani ya tashi ya tada nafila. Wannan kuskure ne wanda yake in aka bi ta wasu hadisai da suka zo ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wani hadisi yana cewa idan mutum, ko da ke wannan manzo Allah yana faɗa ne ga mutumin da ya sallah burbur bata yi daidai ba, to kuma yana idar da sallah bai tsaya wani ambaton Allah bai miƙe ya tashi zai wani abu ko zai tashi ya bawa ko nafila, manzo Allah ya ce mala'iku za su tattara sallar nan tasu kamar tsohon tsumma su jefi fuskarsa da ita, ba karɓa ba. To shi sa nan malam ya faɗakar da mu cewar ga abin da ake yi bayan sallah, alal aqalli kai wannan tasbihan. Kuma hadisi ya zo falala wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya cika alola, yayi alola ta cika, yayi ta daidai. Ma'ana abin da ake nufi in ka ji shari'a, manzo Allah ya ce wanda ya cika alola, ma'ana yayi abin alolan nan kowanne abin alola yayi shi cikakke uku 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 uku, shine cika alola. Mutum zai iya yin alola yayi wanke gabansa, ya wanke gabansa sau ɗaiɗai, zai iya yi ya wanke gabansa sau biyu biyu, wannan duk alolarsa ta yi inda ya gama gamewa da wanke wannan. Amma Idan yayi wanke uku uku, to wannan shine ake cewa isbagil wudu, alola cikakkiya kenan, wanda aikin manzo Allah da yawa ya fi ga haka sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai yayi alola, yayi ɗaiɗai din, yayi bibiyu din, kamar da ɗazun na faɗa, yana yin haka ne dan ya nuna halaccin abu. Yayi haka ne dan ya nuna in ka wanke ɗaiɗai ɗin, in dai ka gama wankewar baka bar lam'a ba, alolarka ta yi. Amma shi dai ga aikin da fi yi. Manzo Allah ya ce wanda ya cika alola, yayi alola, ma'ana ya wanke gaban nan uku uku, ya cika ta daidai, ya zo ya sallah, in liman ya bi aka yi sallah da shi ta farilla, ya yi ta daidai, ana idar da sallah ya yi wannan tasbihan, subhanallahi ɗin nan ya 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar ya 33, ya cika da kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce Allah ya gafarta ma duk zunuban da yi. To kaga wannan ai wace falala ce tafi wannan? A ce duk sallah a kullum zaka kiyaye kai sallah, a duk sallah kullum muna da salloli guda biyar, a ce duk zunubin da kai za a ringa kankare maka. Ai kaga mutum dan adam sai ya wayi gari ba shi da zunubi ko ɗaya har san da zai tafi ga ubangijinsa. Wanda yake ko duk babban musiba da bawa zai haɗu da ita shine ya je wa Allah yana da zunubi. Babban musiba ma kenan, ita duk take jawo musibu ma, zunubai ne suke jawo musibun da musibu suke afkuwa ma. Ko game da Allah subhanahu wataala ya faɗa alqur'ani, a duk abin da ya same ku na musiba fa bima kasabat aydikum. Abin da duk ya same ku na musiba saboda abin da hannunku ta yi tsiruri na sabawa Allah shi ke kawo musibu. Allah ya kare mu. Don ga alal akalli ko ba komai wannan, domin wannan falalan ma ai mutum yi sallah ya tsaya yayi wannan tasbihan. Malam ya ce wa yustahabbu, an so bi isr salati subhi, a gurbin sallah asuba, mutum yayi sallah asuba a wannan gurbin inda ya sallar nan yana zaune, a tamadi, mutum ya zarce fi zikiri a cikin ambatan Allah, wal istighfari da yawan istighfari, wa tasbihi da yin tasbihi, wa du'a'i da kuma yin addu'a, ila dulu'i shams, har rana ta fito. An so, wannan ba wajibi ba ne, an so mutum in ya sallah asuba to ya zarce da ambatan Allah da su istighfari da tasbihi da addu'o'i, da duk addu'o'in da zai yi har zuwa rana ta fito, au qurbi dulu'iha, ko kuma kusa da fitowar rana. Wanda kuka yake mu a nan, mu nan ƙasar mu ta nan, a duk fasalin da ake, idan aka ce alfijir ya keto an yi sallah asuba, to ba yadda za ta yi rana ta fito sai bayan awa ɗaya. Awa ɗayan nan ma tana ɗorawa, wata ran tana ɗoruwa da minti 5, wata ran tana ɗoruwa da minti 6, mafi matuƙa dai za a ga masu falaki suna faɗa tana ɗoruwa da minti 15. Galibi ba ta fi shiga wuce haka ba. Duk inda aka yi sallah asuba to awa 1 da minti 15 rana ta fito. Eh, rana ta fito. To mutum ana so ya zauna ya ta addu'a, ya ta ambaton Allah, ya ta istighfari, ya ta tasbihi, ya ta addu'o'i har izuwa rana ta fito ko kuma kusa da fitowar rana. Walaysa biwajibin. Malam a nan ma ya faɗa ya ce walaysa biwajibin, ba fa wajibi ba ne. Malamai suka ce, masu sharhi da yawa sun faɗa suka ce ai faɗinsa da ya ce wa yustahabbu, ai an san cewar ba wajibi ba ne, an so. Me yasa ya ce walaysa biwajibin? Suka ce abin da yasa Abu Muhammad ya ce walaysa biwajibin, saboda a wannan lokacin wasu mutane suna nema su mai da wannan abun wajibi. Kamar yadda musibar da muke ciki yanzu kenan, sai a ɗauko abu ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, bari ma ga wasu abubuwa na sunna da suka fi wannan ƙarfi, amma a nemi lalle a cusa wa bayi, kai a dinga ganin wanda baya yin wannan abun ma ba wani cikakken musulmi ba ne. Wannan babban kuskure ne yan uwa. Muna cikin wannan musibar, wasu jama'a suna irin wayannan abubuwan wanda yake wannan kuskure ne. Abin da ba wajibi ba, ba wajibi ba ne. Dukkanka ko duk sanka da yin wannan abun, ko duk sanka da ka faɗi falala wannan abun, ka faɗi shi, ilimi amana ce, ka faɗi abin yadda yake. Amma duk sanka da abu in ba wajibi ba ne, to kakka nemi ka ɗora wa bayi ya zama wajibi. Kakka nemi ka ɗora wa bayi ya zama wajibi. Abin da yake kuma wajibi, to kar ka, in kai bai maka ba ko baka son ko wannan abin bai kwanta maka ba a zuciya, ko kuma baka fahimto, domin duk jahilci ne ke kawowa, baka fahimto wannan abin ya yake ba, duk ƙarfin sunniyancin sa kai afo ba wajibi ba, kar kuma kai tahawunin ka nuna mutane a ba lalle ne sai an yi wannan. Shi amanar ilimi ka faɗi abu yadda yake, kowa kuma da abin da Allah ya hore masa a ibada. Eh, amma muna cikin wannan musibin, za ka ga yanzu abubuwa ba wajibi ba ne, amma sai a nemi lalle sai an cusa bayan zama wajibi. Hatta shi kansa wannan zaman, abin da yasa na tsaya nake wannan maganar, wannan zaman har a tsaya rana ta fito, ai kaga gaba da gashi malami Abu Muhammad, tsakanin mu da mai risala nan wajen shekara 1,100 da wani abu, gashi yana faɗa ba wajibi ba ne. Kwanakin baya akwai wasu wanda suke irin masu wannan kara ɗin addini da masu su lallai duk abin da suka fahimta addini in ba shi ba ba addini ba ne, suna nema su mai da wannan abin har wata sallar da ake yi ta wannan, har wata suna suka sa mata cewa wai salatu shuruq. Ba wani malami da ya taɓa cewa wata salatu shuruq, balantana ma a ce annabi. Wanda su ne suka fi kowa saurin da mutum ya zo da abu addini in ba su gan shi, su iya saninsa ba su gani ba, su dinga cewa mutane yan bidi'a, su ne kuma tattattun yan bidi'a.
Ba wanda ya taba kawo wata wanda malami da ya can wata salatu shuruk. A manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yayi zauna shi ba akwai falalar wannan. In mutum yayi sallah asuba ya zauna bai yayi yana ta ambatan Allah, yana ta ambatan Allah, yana ta istighfari da tasbihi, bai yi wani magana ba a inda ya sallar nan, shi ma akwai falala. Manzo Allah ya ce Allah zai gafarta masa duk zunuban da yi. To kaga amma a faɗi abu yadda yake, kara kuma a cusa mutane ko a kago wani abu da babu a cikin addini. To malam gashi ya faɗa mana balaisa biwajibin, shi sa malamai suka ce me yasa ya ce balaisa biwajibin ɗin nan? Saboda ya nuna wannan abin mutane suke so su mai da shi wajibi ba wajibi ba ne. Wayar ka raka'a ta alfajari qabla salati subhi, ya ce kuma mutum yana yin raka'atan alfajari, raka'o'in nan guda biyu da ake ce masa raka'atan alfajari kafin sallar asuba, ba'da alfajari, amma bayan huɗu alfajir. Sai alfijir ya fito ake yin wannan rakatan alfajiri. Duk nafilar da mutum zai in alfijir bai fito ba, to ba sunan wannan nafilar rakatan alfajiri ba. Sai alfijir ya fito za a yi, kuma ita sai an yi niyyar rakatan alfajiri sannan ta zama rakatan alfajiri. Idan mutum bai shigar da wannan niyyar ba, to ko yayi wannan nafilar ba ta zama rakatan alfajiri ba, sai yayi niyyar rakatan alfajiri. Kwai kuwa innamal a'malu binniyati ko wa innamal likulli imri'in ma nawa, kamar da manzo Allah ya faɗa. Malamai suna faɗa in mutum bai niyyar rakatan alfajr ba, to bata isan masa daga rakatan alfajr ba. Shi ko yana daga falalar rakatan alfajr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa raka'o'in nan guda biyu da mutum zai yi su in alfajr yake to kafin sallah asuba, manzo Allah ya ce in yi wa'annan raka'o'in guda biyu sun fi mun duniya da abin da yake cikin ta, saboda muhimmancin su. Kuma yana daga muhimmancin su, daga muhimmancin su ne yasa suna daga nafilfilin da ake ramawa. Kusan ma wasu malamai auren suna ganin ba ma nafilar da hadisai suka zo cewar in suka tsere maka zaka iya ramawa bayan rana ta fito sai raka ta alfajiri. Sai wuturi da wasu shashin malamai suke ganin saboda muhimmancin wuturi, abin da manzo Allah ya faɗa akan wuturi, suke ganin cewar lalle wuturi ma idan mutum wani abu ya shagaltar da shi ko ya manta bai yi wuturi ba, to lalle idan rana ta fito sannan lokacin nafila ta halatta, to mutum ma ya rama wuturi. Shi ko abin da manzo Allah ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi cewar ingantacce cewar duk abin da mutum yayi na ibada na wuninsa gaba ɗaya, to wutiri ita za ta ɗauki wannan ibadun ta tashi da wannan ibadun nasa na wannan gaba ɗaya ta kai sama, ta kai sammai har ta wuce ta je inda ake karɓa aikin mutum. Wutiri ce take yin wannan. To shi sa wasu malamai suke ganin cewar to wutiri ma kuwa saboda muhimmancin wannan aramata idan rana ta fito, ita ma a ramata yadda za a rama rakata alfajiri. Yana daga wanda suke ganin a rama wutiri inna Maulana Shehu Tijani. Shehu Tijani radiyallahu anhu yana faɗa almajiransa cewar wutiri in ta tsere mutum bai ba, to lallai a rama ta bayan lokacin da rana ta halatta, a lokacin da rana ta fito sannan nafila ta halatta yi. Malam ya ce to wannan rakata alfajrin ana yin ta ne qabla salati subhi ba'da alfajri, kafin sallar asuba, amma bayan alfajir ya keto. Ya qara'u fi kulli raka'atin, yana karantawa a kowace raka'a bi ummil qur'ani da Fatiha, isirruha, kuma yana sirranta Fatihan nan, yana sirranta Fatihan nan. Ma'ana malam da ya ce ya qara'u fiha bi ummil qur'ani sirruha, ya nuna cewar Fatiha kadai za a yi. Wannan ku an samu wannan ne a wajen wasu malamai suna ganin rak'atan al-fajri Fatiha ma kawai za a yi, ba ma sai an yi sura ba. Wannan kuma ya ɗauko tun daga sahabban manzo Allah. Sai da tuna Aisha Allah ya kare da a gare ta, ya inganta hadisin Buhari take cewa manzo Allah yana yin wasu raka'o'i guda biyu hafifai, wanda suke hafifai ne, ma'ana yana haffafa su saboda irin sanin wato manzala sallarsa da ta sani nafila mai tsaho da yake yin ta. To amma wannan rakon guda biyu tace yana sirrinta su, yana haffafa su, har in ce anya ko ya karanta ma Fatiha a ciki. To amma abin da yasa aka san cewar ya karanta Fatihar duk da asirri aka yi, saboda manzala kuma ya faɗa babu sallar da ba a yi Fatiha ba. Manzala ko maganarsa ba ta karo da wata, balantana aikinsa. To sai aka san coci ne sai tana Aisha ta faɗi wannan. To wasu malamai faɗin da wannan sai suke ganin to ai kawai ayi Fatiha ma kawai a rakatan alfajr ya isa. Amma kuma akwai hadisai sun zo, Anas dan Malik da Abu Hurairah sun faɗa cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar za a iya karanta a rakatan alfajr bayan Fatiha raka'a ta farko a karanta qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu kuma bayan Fatiha a karanta qul huwallahu. To wannan hadisi ya zo da ayi wannan, kuma akwai surori da bayan Allah suka faɗa wanda ayi rakatan alfajr da su, kamar yadda malamai suna faɗan cewar wanda ya lizimci karanta surorin nan guda biyu a rakatan alfajr, raka'a ta farko bayan Fatiha ya karanta alam nashara, raka'a ta biyu bayan Fatiha ya karanta alam tara kaifa, to insha Allah wani mummunan abu ba zai same shi ba.
Wannan kamar za ta zama masa dafa'i ne a wannan wurin nasa, saboda lokacin lokaci ne na amsa addu'a, lokaci ne na ijaba. To malamai suna faɗin wannan. To shi ba tun an samu wannan magana cewar ba za a yi Fatiha ba tun daga sahabban manzo Allah, ba za a yi sura ba tun daga sahabban manzo Allah ne. Masai da tuna Aisha take faɗan cewar manzo Allah kuwa an yaya ma karanta Fatiha. To malamai suka fahimto daga maganar ta, ashe Fatiha ma kawai za a karanta a rak'ata al-fajr. Wal qira'atu fi zuhri mal kuma a tsaya nan ya isa karatun ko? Wataƙila ko akwai tambayoyi, ko kuma mu yi mu je zuwa sallar la'asar sai a tsaya. Na'am, ya isa? To alhamdulillah. Za mu maimaita karatu. Malai ce wai wa yustahabbu, an so azzikir, wa yustahabbu zikiru, an so mutum wato yayi ambaci Allah bi isri salawati a gurbin sallolin nan guda biyar. Yusabbihu Allah salasan wa salasina, yayi tasbihi subhanallahi subhanallahi kafa 33, wa alhamdulillah, ya kuma wato gode wa Allah shine alhamdulillah alhamdulillah salasan wa salasina 33, wa yukabbirullah, yayi kuma wato girmama Allah ya ce Allahu akbar Allahu akbar salasan wa salasina 33, wa yahtimul mi'ata, ya cika ta 100 din bila ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wa la ilaha illallah, ba abun bautawa da cancanta illallah sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne shi kadai, wa lahul hamdu, godiya ta tabbata gare shi. Ma'ana duk godiya ta Allah ce. Ko da wani ne ya maka wani abu ka gani ka ji daɗi ka gode, to ainihin asalin godiyan nan ta koma ga Allah. Godiya malamai suna faɗan ma cewar mun yi wannan karatun a farkon risala, suna cewa godiya ta kasu kashi huɗu: imma godiya daga Allah zuwa ga Allah, ko daga Allah zuwa wani Allah, ko daga wani Allah zuwa ga Allah, ko daga wani Allah zuwa wani Allah. Godiya daga Allah zuwa ga Allah kamar faɗin Allah da yake cewa ni'mal maula wa ni'man nasir. Godiya daga Allah zuwa ga wani kamar da Allah manzala yake yaba manzala yake cewa wa innaka la'ala khuliqin azim. Godiya ga da kuma daga wani wato Allah zuwa ga Allah shine abu ya maka daɗi, wata buƙata ka tabiya ka ce alhamdulillah. Godiya kuma daga wani Allah zuwa ga wani Allah shine wani mutum ya maka wani abu ka ji daɗi ka ce nagode. To duk godiyoyin nan guda ɗaya sun tabbata na Allah ne shi kadai, domin wani ne ma kamar da malamai suke faɗa ya maka wani abu na godiya ka ji daɗi, to waye ya harraka zuciyarsa ya maka wannan abin da daɗi? Ai Allah ne. Ba shi ainihin godiyar nan ta Allah ce. To huwa ala kulli shay'in qadir, Allah kuma shine mai iko ala kulli shay'in, a bisa kowane abu. Wa yusahabu bi isri salati subhi at-tamadi, ya ce an so mutum ya zarce bi isri salati subhi a gurbin sallar asuba, mutum at-tamadi ya zarce fi zikir a ambatan Allah, wal istighfari da istighfari, wat tasbihi da tasbihi, wat du'ai da addu'a ila dulu'i shamsi zuwa ga hudowar rana. Malamai suka ce ai da ya ce at-tamadi mutum ya zarce fi zikir a ambatan Allah, ai ambatan Allah zikirin nan ya hada da istighfari, ya hada da tasbihi, ya hada da addu'a. Me yasa to kuma ya waro istighfari da tasbihi da addu'a? Suka ce a zikirin nan yana ɗaukan abu da yawa. Zikirin nan zai iya zama zikiri ne ambatan Allah, zikirin nan zai iya zama karatun Alkur'ani ne, zikirin nan ma zai iya zama wani darasi ne ya zauna yana koya mutane ilimi, duk zikiru ne wannan. Kai zai iya zama ma tafakkuri ne, domin idan mutum ya zauna yana tafakkuri yana tunani a cikin mulkin Allah da ƙudurar Allah, to yana cikin zikiri. Ana jalisu man zakarani, haka Allah ya ce ni abokin zaman wanda duk ya ambacen ne, ko ni abokin zaman wanda duk ya tunani ne yake tunani. To tunani cikin Allah ma zikiri ne. To shi sa malam ya bambance ce fi zikiri wal istighfari. Istighfari kuma daban, shine kace astaghfirullah astaghfirullah, ko kuma duk nau'in istighfari da ya zo. Wat tasbihi, tasbihi ga can a baya ga mana tasbihin nan kuma ya hada duk guda uku. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, duk ana ce mata tasbihi, ko kuma tasbihi subhanallahi kawai duk tasbihi ne. Waddu'a da addu'a, shi kuma wannan abin da yasa ya kawo waddu'ai, a ka shirya wata addu'a ka da ta kayatar da kai, ka zauna kana ambaton Allah, ko wata addu'a ka da kake yi kana da wasu bukatu duk ka jera suka zauna kana yi, shi ma addu'a ne. Addu'a ne, ambaton Allah kake yi. To mutum ana so ya zarce da wannan ambaton Allah ko istighfari ko tasbihi har izuwa rana ta fito, au qurbi dulu'iha, ko kuma kusa da fitowar rana. Walaysa biwajibin, malam ya ce fa ba wajibi ba ne. Na faɗi hikimar da yasa malam ya ce ba wajibi ba ne, kamar yadda malamai suka faɗa. Faɗin sa wa yustahabbu, ai an san ba wajibi ba ne. Me yasa maimaita walaysa biwajibin? Saboda wasu suna nema su maida wannan abun wajibi a lokacin da yayi wannan maganar. Wayar ka raka'atayil fajri, ya ce mutum kuma yana wato yin sallah raka'atan fajri qabla salati subhi, kafin sallar asuba, ba'da al-fajr, amma bayan alfijir ya keto. Sai alfijir ya keto ake yin raka'atan al-fajr.
Alfijir ya keto na gaskiya, wanda yake mai azumi a sannan ba zai ci komai ba, ya riga alfijir ya keto, kuma mai sanya wata nafila ba zai ba, nafila ba ta halatta ban alfijir ya keto banda rakatan alfijir nan. To a wannan lokacin ake yin rakatan alfijir. To da an yi wannan sai rakatan alfijir nan wanda yake su za a yi in alfijir ya keto. Ya qara'u fi kulli raka'atin bi ummil qur'ani, yana karantawa a kowace raka'a bi ummil qur'ani da Fatiha, yusirruha yasir.